Masu mu, barkanmu da yiwuwar haka. A yau ne dai ƙungiyar dattawan Arewa ta ce matuƙar za a yafe wa tubabbun 'yan Boko Haram, to ko ya zama wajibi a saki waɗanda ake tsare da su saboda wasu laifuka da suka yi. Idan ba haka ba, sakinsu rashin adalci ne. Sun ƙara da cewar ta yaya za a saki waɗanda suka kashe mutane, suka wulaƙantar da al'umma, kuma a sake su a ƙara ba su dama su koma cikin al'umma da suka kashe wa iyaye ko 'yan uwa ko yayye ko ƙanne? Ƙungiyar dai ta ce ba ta yarda ba da sake wannan al'amari, ba zai yiwu ba. Menene ra'ayinku akan wannan hukunci da gwamnatin tarayya take so ta ɗauka na cewa za a saki 'yan Boko Haram, a ba su training ko kuma a yi musu wata huɗubar domin tuban da suka yi ya kamata hukuma ta yafe musu, a tunanin gwamnatin tarayya kenan, domin haka zai sa wasu da ba su tuba su ƙara shigowa cikin al'amarin su karɓi tuba? Menene ra'ayinku akan wannan yunƙuri na gwamnatin tarayya da kuma ra'ayin dattawan Arewa? To shikenan dai, Allah ya ba mu zama lafiya. Kar ka manta ka danna mana subscribe a ƙarshe akan wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so ka yi like, ka yi sharing bidiyon mu. Mun gode.